Nasihar mu ta wannan mako za ta kasance ne akan halin da musulmi ya kamata ya kasance a yanayin tashin hankali. Na farko dai ya kamata mu amince da cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai iko, kuma shine ya sanya mu a cikin yanayin da muke ciki. Ya sani cewa daga cikin dalilan da suka samu ka samu kanmu a ciki akwai sakacinmu, akwai gangancinmu, akwai rashin kirkinmu. Amma duk da haka ya jarabce mu ne da wannan domin mu tuba, domin mu gyara, domin mu yi abin da ya dace. Da haka hali na farko da ya kamata musulmi ya samu kanshi a ciki idan ya ga irin wannan yanayi shine na farko, kada ya rabu da Allah. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da ka ji labarin an kashe wani mutumi, makusancinka ne, maƙocinka ne, a'a an sace wani mutumi, an yi garkuwa da shi, makusancinka ne, maƙocinka ne, abokin aikinka ne, wanda ka san shi, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muka fito kuma gare shi za mu koma. Mataki na biyu shine mutum ya yadda a zuciyar shi, can cikin zuciyar shi, cewa wannan jarabawa ce daga Allah wacce zai ci. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala daman ya faɗi nau'i na abubuwa guda huɗu da zai jarabci mutane da shi. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Waɗannan abubuwa in ka ga dama za ka iya maida su biyar ka bambance na ƙarshe biyu da aka haɗa. Su ne na farko, jarabawa na halin tsoro. ‘Yan uwa, muna cikin halin tsoro. Yau musulmi baya iya tashi, ɗan arewa ko ɗan Najeriya baya iya tashi, ko musulmi ne shi ko ba musulmi ba, daga Kaduna ya nufo Abuja dangas, babu tashin hankali, bai iya yin haka. Yana tsoro zai taho. Haka wanda ke Abuja in zai tafi Kaduna yana cikin halin ɗarɗar zai tafi. Kun ga Allah ya jarabce mu da halin tsoro. Haka idan ka ɗauki hanyar zuwa Plateau, wani lokaci a tsorace za ka tafi. Kaga muna cikin halin tsoro. Wane ne ya jarabce mu da wannan hali na tsoro? Shine Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Yunwa maƙociyar rashin tsaro ne. Tsoro yana tare da yunwa. In kana tsorace ba za ka je neman abinci ba, da haka kana jin yunwa. In kana tsorace ba za ka tsaya ka yi aikinka ba. Ballantana irin yanayi da aka sami 'yan gudun hijira a wurare daban-daban a ƙasa. Labaran babu daɗi, labaran ba su da daɗi. Akwai sama da yaro 22,000 a kamar yadda rahoto ya bayyana, waɗanda su wa'annan sun ɓace ne kawai, ba su san inda iyayensu suke ba, ko suna da rai ko sun mutu ba su sani ba. Halin tsoro ya jefa su a cikin halin talauci da yunwa. Yunwa ba sai an rasa abinci ba. Ka je kasuwa ka ga abinci ya zama baka da kuɗin saye, wannan nau'i ne na yunwa. Kuma yau halin da ake ciki a ƙasar nan kenan. Ana cikin halin yunwa cikin ƙoshi. Akwai abinci a kasuwa, amma farashin shi kullum yana tashi, kullum talaka kuma samunsa na raguwa, kullum kuɗi na daɗa ƙunci a hannun mutane, sannan buƙatu sun yawa. Halin yunwa Allah ya jarabce mu da shi. Wa naqasin min amwali, da tawaya ta dukiya. ‘Yan uwa, yau nerar mu ta lalace. Duk wanda ya Rayu a lokacin 70s, wato a lokacin shekara 40 da ko 50 baya, zai ga cewa naira ɗaya ta fi dala ƙarfi. Wato naira tana daidai da kwabo, dala ɗaya tana daidai da kwabo 75, ba ta kai naira ɗaya ba. Yau ta ninka su 357. Wannan tawaya ta tattalin arziki, ha bishai wa naqsin min al-amwali kenan, wal anfus, da rayuka, rai ya zama ba shi da daraja, ya tawaya, a kashe shi ba damuwa ba. Kowa baya damuwa in an kashe mutane, baya jin tashin hankali. Hukumomi ba sa jin cewa sun gajiya idan an kashe mutum. Mutane ba sa ganin cewa ba a kyauta ba in an kashe mutum. Rayukanmu sun zama rashin lafiya ya yi yawa. Kowa in ka je ɗan shekara 40 da in ka je ɗakin shi, in ka ga tarin magani da yake haɗiya, sai ka yi mamaki. Sannan ɗan shekara 60 ba su da yawa yanzu, yawanci ana ta mutuwa. Naƙasun minal anfus kenan. Wasamarat, da amfanin gona, wurin da za ka yi dami 10 sai ya zama ba ka yin biyar. Wannan duk yana daga cikin tawaya ta tattalin arziki da kuma wato abin nan amfanin gona. To amma menene mafita? Shine mataki na biyu. Na gaya muku matakin farko addu'a, na biyu yadda cewa jarabawa ce daga Allah, na uku shine a yi haƙuri. Karka ce za ka fita daga matsala yau ko gobe ko jibi, kar ka sa mata lokaci, ka yi haƙuri, ka ba wa Allah ya baka mafita. Shi yasa Alƙur'ani ya nuna mana irin wannan. Sannan mu yi ƙoƙari mu karanta tarihin magabata, mu ga yanda, ko mu nemi malamai su gaya mana yanda aka jarabci magabata. Shine mataki na gaba. Mataki na huɗu shine kada ka ɗauka cewa jarabawa tana samun ka ne don baka da imani ko kuma imaninka bai da amfani. A'a, jarabawa tana zuwa ne don ta ƙara imani. To sai na ƙarshe, na ƙarshe shine dole fa sai kun gyara abubuwan da suka jawo muku jarabawar. Abin da kuke yi wanda ya jawo matsala a ƙasa, to ku daina. Manya-manya daga ciki su ne bautar da kuɗi. Wato mun mai da abin bauta ya koma kuɗi. Ba wata magana, ba mai daraja sai mai kwabo. Ba mai daraja a cikin al'ummar yanzu sai mai kwabo. Al'umma ba ta tambayar mutum ina ya samo kuɗi. Idan mutum ya zo ƙauyenku yau, daman an san shi bai da ko kwabo, ya shiga bariki, bayan shekara 2 sai ya zo ya sai rabin ƙauyen. Ana ta shigowa da tireloli, ana ta gini. To yanzu ba cewa za a yi ina ka samo kuɗi ba, taron gaggawa za a yi a nemo wata sarauta a garin a bashi. In ma ba a samu ba, sai an ƙirƙiro wata sarauta, ko da ɗan kiyashin garin ne sai a naɗa shi. A ce yanzu shi ne ɗan kiyashin garinsu. Saboda me? Saboda ya samo kuɗi da ba a san iyakansu ba. Abu na biyu da ya jawo mana bala'i shine lalacewar gidaje. Iyali sun tarwatse. Za ka samu mutane suna kwana gida ɗaya amma ba iyali ba ne. Uba ya yi gabas, uwa ta yi yamma, babban ɗa ya yi kudu, babbar 'ya ta yi arewa. Ba su zama iyali ba. Mata suna zama a gidan mazajensu kamar fursuna. Maza suna zama da iyalansu kaman abokan gabansu. ‘Ya'ya ba biyayya ga abin nan.
Shine abin da ya daɗa lalata tarbiyya, ta lalace, to dole a samu matsala. Sannan abin da ya jawo mana matsala babba shine lalacewar tsarin shugabanci. Sakamakon waɗancan lalacewa sai ya haifar da lalacewar tsarin shugabanci. 'Yan siyasa sai suka zama ba wakilan jama'a ba ne, wakilan aljihunsu ne, wakilan damuwarsu ne. A'a, za ma a ce maka ga wani ubangida da ya tara 'yan siyasa guda kaza, shi ya naɗa kansila, shi ya naɗa ciyama, shi ya naɗa gwamna, shi ya naɗa, saboda haka duka suna kawo masa abin da yake sakamakon zama ubangidansu da ya yi. Ba ta talakawa suke yi ba, buƙatar shi suke biya. In ba haka ba, gobe ba su sake komawa majalisa, gobe ba su sake cin zaɓe. Harkar siyasa ta lalace, sai mun gyara waɗannan. Na ƙarshe wanda ya fi kowanne muni shine lalacewar tsarin shugabanci da muka gada iyaye da kakanni na sarakuna da malamai. Yau malamai, ku yi haƙuri, malamai kuna da daraja, Allah ya ba ku, amma fa kun sake darajar, kun koma kun zama masu bin 'yan siyasa, kuna gasa da su. Irin motar gwamna, irin protocol ɗin gwamna, irin rigar gwamna, irin matar gwamna, irin gidan gwamna, shine liman yake so ya yi. Ba za a zauna lafiya ba, jama'a. Sarki da uban jama'a ne, yanzu sarki ma an rena shi saboda ya shiga harkar siyasa tsundum, ya shiga kwangila ta rashin gaskiya tsundum. Kowa ya gyara. Ƙarshe, talakawa, ku ne bayin Allah. Duk musibar kanku take komawa. Wallahi ku koma ga Allah, ku ji tsoron Allah, sai komai yayi kyau, sai ƙasa ta yi daɗi. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.